Ku gane, muna faɗar wannan muna nanatawa. Mu a wajen Hausawa muna ɗauka kwarkwata ƙazanta ce da talauci. A'a, a wajen Larabawa kwarkwata ba ƙazanta ba ce, ba talauci ba ce. Yanayin halittar da Allah ya yi musu ne. Yanzu nan in ba su kula da gashinsu ba kwana 2, ko mun kuɗin mai kuɗi, gashin sai iya aje masa mai kwarkwata. Yanzu nan in shi yasa Balarabe a wajensa sai ya wanke maka kullun safe sa wanke kai, amma wani sai ya sati bai wanke bakinsa ba. Su a wajensu kai ya fi zame musu matsala. Kamar faso ne, mu a wajen mu Hausawa faso menene? Ƙazanta ce. Mu a wajen mu duk wanda aka gan shi ƙasa faso fato ya ta, in dai ba cuta ce ta same shi ba ta wata gautsin fata, to ƙazanta ce, baya kula da kafarsa. Amma ka je ƙasashen Larabawa ka gani, faso ba ƙazanta ba ce, shugaban ƙasa sai gan shi da faso. Lokacin da muka je Sudan, saboda yanayin ƙasar su, ƙasar tana da gautsi, tana da gishiri mai ƙarfi, shi yasa zaka ga matansu suna sa safa da
Haba Lawan Tiramol, haba Lawan Tiramol, na rantse da Allah, duk inda ka kwarkwata a duniyar nan ƙazanta ce. Duk inda ka kwarkwata wallahi ƙazanta ce. Babu ba inda aka ce kwarkwata al'ada ce, babu shi. Kai da kanka fa kuma ka zo kai amanka ka lashe. Mu dai muna ƙasashen Larabawa, wallahi azim duk wanda kaga bai kula da kansa ba to dole ya kwarkwata. Kuma kai da kanka kai amai ka lashe, kace wai idan ba suka yi kwana 3 ba su lura da kansu ba, wai za a kwarkwata ta fito a kansu. To kace kwana 3, kwana ukun da kasa wato ƙazanta ce kenan. Ƙazanta ce kwana 3. Duk wanda aka ce yayi kwana 3 bai yi wanka ba, dole ne kazanta zai kwarkwata, dole zai yi kwarkwata. Wallahi kwarkwata ba ta da wani al'ada, ba ta da wani yare, ba ta da wani fari, ba ta da wani baki, ba ta da wani jiki, ba ta da wannan. Duk wanda ka ganshi da kwarkwata a duniyan nan to kazami ne. Duk wanda ka ganshi, babu wani fitowa ka zo ka karkare ka ce wai su al'adar su in mutum yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza shikenan. Ai ba cewa zaka yi kwana 3 ba, ka ce kawai da'iman kansu sun yi gadon kwarkwata, ko da yaushe akwai kwarkwata a kansu, sai mu yadda. Amma ka zo ka ce kwana 3, kwana 3, kazanta ta shiga ciki kenan. Kazanta ta ce kawai ku fito ku ce yankin ku ce kawai kazanta ce kwarkwata, amma babu wani ɓoye-ɓoye, babu wani kare-kare, babu wani ɓoye-ɓoye, babu wani kare-kare. Duk wanda ya zama kazami dole zai yi kwarkwata. Kar ka zo ka ce wani kaza, wani kaza, wani kaza. Ni ba wancan magana taka zan ɗauka ba, dan mummunan magana ce. Na ɗauko wannan bidiyon ka in nuna maka cewa babu wani mutum ko wata al'ada a yankin ƙasashen Laraba da za a ce wai al'ada wasu ne in suka yi kwana 1 ko kwana 2, wai ai in dai kwarkwatar kawai jikinsu ne tana za mu san al'ada ce kawai, ko da yaushe a same ta da ita. Amma ba inda, duk inda kaga kwarkwata kazanta ce. Duka inda kaga kwarkwata kazanta ce. Kowaye ne in dai yana da gashi, ya bar gashi da yawa, a ce zai kwana 5, 6 bai yi wanka ba, ga ƙura, ga datti, ga gumi, ga gumi na zafi, wallahi duk inda yake a duniyar nan sai kwarkwata ta fito. Kar ka manta, duk inda ake zafi ba inda yake yankin ƙasashen Larabawa nan in dai zafi ne. Kuma in har baka yi wanka ba, kowa ina kake, in dai gumi da datti da ƙura da kwarkwata zai shiga kanka a yanzu haka ya haɗu da gumi, wallahi ba za ka yi kwana 3 ba sai ka tsinci kwarkwata a kanka. Wai me kwarkwatan ne? Dauɗa ce fa take turewa, dauɗa ce take turewa da ruwa da gumin da yake kanka ya zama kwarkwata. Amma ku zo ku dinga cewa wani al'ada, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Ba inda aka ce kwarkwata wai an yi gadanta ko kuma al'ada ce ko kuma kaza ko kuma yankin guri ne. Duk inda kawai kwarkwata a duniyan nan to kazanta ce, kazanta ce kawai. Babu wani ɓoye-ɓoye, babu wani karkare karkare, babu wani al'ada. Duk inda ka gani, ba wai a yankin baƙaƙe ba, ko a yankin Larabawa in ka ganka da kwarkwata to kai kazami ne. In har kai ba kazami ne, babu yanda za bayan da za a ganka da kwarkwata. Saboda haka Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kare. Amma maganganun da kuke dangana shi ga fiyayyen halitta, na rantse da girman Allah, yau da wasu ne suka faɗa ba ku ba, wallahi lazin yankin ɗaurin kisa za a yi musu ta, saboda gashi nan muna kallo. Amma da yake kuna da uwa a gindin murhu, sai dai kawai a yi ta surutun, ba abin da zai muku. Amma akwai lokaci, gaskiya za ta yi halin. Amma ku ya guri yau raina a ɓace. Abba Kabir Yusuf, dan girman Allah raina hankalin nan ya ishe mu fa, ka ji ko? Yau mu ba kowa za mu ɗaura laifi ba, kai za mu ɗaura laifi. Ya za ya zo ana ɓatanci ga Annabi, ga malaman da suka zo suka ɗaure mana Abdul Jabbar, kana kallon su ana ta kira akan ka, ja baki ka shiru. In ba rainin hankali ba kai maganin su ba. Mun ma magana cewa shi wannan abin da kake ganin wa'annan malaman Yahudawan suke faɗa fa shine Abdul Jabbar yake korewa. Amma in ba rainin hankali ba, ana ta binka ka saki bawan Allah, ka saki bawan Allah, saboda su wa'annan malaman Yahudawa ne, malaman gwamnati ne, ka ja baki ka yi shiru, ana ta kiran ka ɗauki mataki, kana raina mutane hankali. Mu fa yanzu ban daina ganin laifin komai, laifin ka za mu fara gani. Na rantse da girman Allah, ya muna ta binka sama da shekara 2, a yi adalci, a yi adalci, a saki bawan Allah nan. Kuma duk wanda ya fito yi batanci, ya fito ga dangadan ya ɗaura, a yi maganin sa. Yau ga wanda yake korewa an ɗaure shi, amma kuma ga wanda ya faɗa har yana da bakin magana.
Mu yanzu mun daina zargin wani malaman nan fa, mu kai za mu dinga zargiya. Na rantse da girman Allah, ana ta bin ka ɗauki mataki, kana raina mana hankali. Fi sabilillahi, kana da mutunci, kana da kima a tattare da mu saboda mai gidanka Kwankwaso. Kana da mutunci, kana da kima, mun san kuma kai gwamna ne adali kuma mai adalci. Me yasa ba za ka yi adalci akan maganganun da ya faɗa ba? Ga wannan shi korewa yake, an je an rufe sama da shekara 2, shi kuma wannan ya ɗaura, wai har yana da furucin baki, yana da furucin magana, amma fi sabilillahi an ja baki an yi shiru. Ya kamata ka san nayi fa, ya kamata ka san ya kamata ka gane cewa muna makogaro fa. Mulki kake nema kuma muna son ka, muna ƙaunar ka fa, kuma kana da burin bara maka baya fa. Ya kamata ka yi adalci akan manzon Allah, ya kamata ka yi adalci akan addinin musulunci, ya kamata ka rabu da wa'annan malaman da Yahudawa kuru-kuru suke biyan su kuma Yahudawa suke aiki, ka zo ka koma kan addinin musulunci daidai. Amma na ta banka kana rena mutane hankali. To ga fa hujjar da Abdul Jabbar yake tare da ita fa, ga hujjar da Abdul Jabbar yake ta cewa ga shi ba wai ɗaurawa yake ba, korewa yake yi, kuma bai ga uban da zai sa shi ya fassara hadisin haka ba. Amma yau ga wanda suka fassara a hakan, amma ana kallon su, shi yayi kuma an ɗaure shi, kuma su ba abin da aka yi musu. A haba da Allah, ya isa haka da Allah.
Dai muna da yancin mu faɗi ra'ayinmu. Wannan ra'ayinmu shine da hadisin da ya taɓa ma'aiki za mu taɓa shi. Ko me za a kan wannan ba ja da baya. Hanyar da za ta kashe wutan nan ɗaya ce kawai, fito kai bayani. Ko babu shi, ko bai inganta ba, ko ba haka yake nufi ba, shi kenan. Duk wani abu a wannan ba, ko ku haɗu ko ku rabu, na maimaita. Wallahi ba zan koyar da waɗannan hadisai a yadda aka rawace su ba, sai dai ɗayan abu biyu: ko ya zama ba yadda na gansu suke ba a gyara, ko ban fahimci larabcin ba a fassara mu, ko akwai wata ma'ana ƙarƙashin wannan cin mutuncin a fito min da shi. Babu wani abu banda wannan. Addini kowa an ba shi damar yi, ba wani haɗa kai da za ku yi don kuna da muryoyi ku ban tsoro. Abinda zai ban tsoro ku ban hujja kawai. Ba wanda na siyo, ba wanda ya siyo ni, ba wanda nake magana da makogoransa, ba wanda zai yi da nawa, ba wanda na shiga huruminsa, ba wanda zai hana ni amfani da hurumi, ba wanda na hana wa 'yancinsa da ƙasa ta bashi, ba wanda zai hana min nawa. Da'awa haka tsari nake, haka zan yi ta. Ba wanda na shiga huruminsa, kuma ni ana ta shigar nawa ma. Ka yi koyarwarka, in na karatu bai maka ba warware shi. Na faɗa abu ba haka yake ba, fito ka gaya mutane yadda yake, shi kenan. Amma a yi mar kaza, a yi mar kaza, a yi mar kaza, a wani babin wannan kaza da kaza ɗin ya zo har yanzu ya zama cikin rigima ta da kai.